To, haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro da sauran ɓangarori, inda muke tattaunawa da zimmar ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake kasancewa da ku a cikin shirin. To, kamar kullum a yau Talata 6 ga watan Fabrairu na wannan shekara ta miladiya 2024, muna ɗauke da sabon maudu'i, wato a yau wanda za mu yi duba akan shekaru 8 na tsohon gwamnan jihar Kogi a Yahaya Bello, wanda ya shafi shekaru 8. Wato za mu kalli waɗannan shekaru 8 na gwamna Yahaya Bello, mu saka shi, mu aza shi a sikeli, mu ga irin ci gaba ko akasin haka da jihar ta Kogi ta samu a tsawon waɗannan a shekaru daga dubu biyu da wato 15 zuwa yanzu 2023, daga 2016 ne zuwa 2024. To, wannan kuma za mu yi duba a cikin wannan maudu'i tare da shi shine mashahurin ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa, wanda ya saba shigowa nan da ma wasu kafafen domin a wato wayar da kan al'umma da kuma fashin baki akan batutuwa daban-daban. To, Alhaji Atiku Abubakar, barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu da rana.
To, madalla, barkamu. To, a kamar wannan maudu'i ya zama faɗuwa ta zo daidai da zama. Kuma kaya ya tsinke a gindin kaba, saboda kai dan asalin jihar Kogi ne.
Na'am.
Kuma ka san shi daidai gwargwado, kuma kana biye da harkokin a wasu jihohin ma daban a Najeriya, balle kuma jihar Kogi. Me za ka iya mana shimfiɗa da shi? Za mu ɗauki mulkin nan ɗaya bayan ɗaya idan lokaci ya ba mu, mu ga irin wato yanda ya aza jihar ta fuskokin cigaba. Amma dai a lokacinsa aka samu wannan ɗanyen man fetur da ake haƙowa a jihar ta Kogi. Ina ga dai ka fara da mana shimfiɗa farko kafin mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya.
To, alhamdulillah. Yanda ka faɗa haka ne, kafin ya zama gwamna da sati ɗaya a INEC su bayanar da shi shine zaɓaɓɓen gwamna, Na zauna da shi.
Gwamna, eh. Na.
Yana gwamna ma na zauna da shi.
Yawa.
Haka haka ya san ni, na san shi.
Eh, haka ne.
Kuma bayan haka ma akwai wani minista dattijo, Dr. Ogbonnaya Onu.
Eh, haka ne.
Ya taba sun taba magana da shi Yahaya Bello. Har Yahaya Bello ya ce zai nada ni commissioner. Lokacin shi Dr. Ogbonnaya Onu yana Minister for Science and Technology.
Eh, haka.
Sai na je na same shi da shi, ranka da ina godiya, amma ba na son zama commissioner. Saboda mai domin ni na san kaina tun ina dan ƙarami yaro, idan ana rashin gaskiya ko a gidanmu ne,
Eh, kakan fito kai.
Akan haka sai na yi tunanin na gan cewa wannan ra'ayin irin nawa ba za ba zan yarda idan ni ba na iya zama a guri a cutar da kowa.
Ba za ku
Shi yasa ni a gidanmu ma waɗanda muke da uba ɗaya da su, ba uwa ɗaya ba, idan wani abu ya tashi ma suka yarda cewa ni in jagorance su.
Ba ka yadda?
In jagorance su.
Oh, Sukan yadda ma da kan oh, sukan yadda, na gane, eh.
Kowane ɓangare za su yarda da ni. Saboda a ganin su dai suna ganin cewa a ni mai Kwatanta, eh.
Eh, za ka kwatanta, eh.
To, da shi Dr. Gbona ya gaya mu cewa sun hadu da gwamna, kuma gwamna ya gaya mishi masu zai ya miya gwamna magana, gwamna ya ce zai to zai bani commissioner. Ya kira ni a waya, sai na bar Zaria na je na same shi da sharaka da ina godiya, amma dai ni ba na son zama commissioner. Sai ya yi mamaki. Ya ga cewa to haya, sai na ce to na gode, amma ni commissioner nan ba na so. Dalili na kuma na san cewa inda na zama commissioner zai kore ni.
Eh, saboda taku ba za ta zo
Ba za ya zai daidai ba, domin na farko haka nake ajiya, haka nake so in mutu.
Ko shugaban kasa ne ya bani masa, ka tura mun note ka ce in yi maka, misali a ce na Minister of FCT, kan ce ba mutum fili ya ga takardar zan yi, wanda ka tura din shi ka gaya wa shugaban kasa na ya ga takarda, sai jefar da shi a wannan in bai cancanta ba.
In bai cancanta ba.
Amma ya cancanta zan bashi. Ko makiyina ne muna rigima da kai, duk abin da ya cancanta ina kan kujera zan baka, amma za mu iya cigaba da rigima, amma zan yi maka abin da yake hakinka ne zan baka, wanda ba hakinka ba ne ko muna uwa da uba da kai ba aka samu ba.
To amma akwai shugabannin da suna iya yadda, domin an ruwaito mana a lokacin Janar Ibrahim Babangida, Maman Kwantagora yana minista, amma baya wani lokaci Babangida zai tura alfarma zai ce ba zai yi ba, kuma bai kore shi ba.
To ai Babangida gogegge, duk da cewa soja ne, gogegge da shugaba ne ai. To babu irin Babangida. Bari in ji baka, ka kawo magana Babangida wanda yake mu muna nema ya yafe mana, da muna zargin sa cewa ya kashe mana kasa. Amma yanzu muna nema ya yafe mana cewa da ba dan ya ƙwace mulki a hannun Buhari ba, da kace mata rubuce kafin mu zo wannan. A ce su kaifi tunani da hankali gare su, shi yasa suka cire irin Buhari din. A wawace lokacin mu lokaci wannan, so su Babangida ɗin nan ai mutane ne masu daraja. Da suka san suka goge a mulki. Shi yasa shi zai yarda wannan. Amma irin wannan shugabannin yanzu ɗin nan, ai kana wannan sai a lafta maka wani laifin ma wanda baka sani ba. Ba za ka ƙyale ka haka nan ba. Su za su gan kamar wulakanci ne.
Sai
a ce wannan yanzu to irin wannan to gamu da wannan kenan. Shi yasa dama na ce ni ba zan zama commissioner ba. Ya san ni kafin ya zama governor, yana governor ya san ni. To da tun kafin ya sauka ma mun zauna da shi, ni da shi. Daga shi abubuwan ma da ya sa, domin ba na mantawa ƙarshen zamana da na yi yana governor, na zo ya saya a saye. Kasan su wasu mutane marasa daraja kamar Senator Eshosho, senator ne yanzu, shine chairman Senate Committee on Custom ko?
Daga jihar Kogi.
Daga jihar Kogi, shi ke wakiltar mu ma, irin mutane marasa daraja haka. Ya girmi gwamnan mu, amma yanzu wajen gwamna ma biyonsa guda biyu yake zuba a kasa. Sai da yanzu Eshosho yana wannan, sai shi na zo wajen gwamna kuma ya saya a saye, na ce to, na ce Excellency.
Yana mamakin baka durkusa ba.
Akan me zan durkusa masa? Ni ba na durkusa kowa, ni ba na durkusa kowa ba, wannan ba reni ba ne. Akida ta ce.
Ba girman kai ba ne.
A ba girman kai. To in girman kai ne, me yasa yana ba sa durkusa mu? Har da suna zola ta ma suna wannan, sai su ce ba za a ji a nemi rigima tukuna, za su zo gina su durkusa. Sai na ya wannan wasan ba a yi, kar a durkusa mu dai. Duk wanda ka tashi da safe za ka gaishe ni, assalamu alaikum, mu yi hannu.
Kawai.
Shikenan, haka nake yi. Ni bana durkusa wani, ni kuma ba zan taɓa da baka durkusa mu. In ka durkusa mu dai kai rigima za mu yi da kai. Kan me za ka durkusa mu a me? To ya zo ya sa ɗin nai mana sai shi Excellency ya saya kamar minti 2.
Yana jira.
Yana jira wanda ya gande, sai ya ce zauna, ya zauna kan kujera. To tun ni ba bawa ba ne akan bawa ne na Allah ba na mutum ba. Na zai ma na zauna akan kujera. Muka gama ganganu, na san kowanne ne ya ba shi haushi ko naira da bai bani ba.
To kai ma kace ba damuwa, ai ka shirya wa haka.
Eh, dama na shirya haka. Dama ba ni ba irin shashe ba ne, irin shashe da yake durkusa wannan senator ɗin mu, shi yasa aka bashi senator ai. Irin wannan sakarkarun su ake tura zuwa irin wannan gurin, amma ire-iren mu ba suna wannan, amma mu kan za mu nema mu yi abin da ya kamata, ba wai rashin girmamawa ba ne. Ai inda yana riƙe da jaka zan iya karɓan riƙe in bi shi a baya. In za a shiga wuri irin wani in bari ya shiga da farko tukunan, irin wannan za mu girmama, muna za mu girmama wanda suka cancanci girmamawa, amma irin wannan girmamawa da su suke wannan ɗin nan su wannan mu kuma ba mu yarda da shi ba, saboda dole a samu wannan bambanci, dole wasu ya zo, saboda mu muna karatu na addini, su kuwa ba su san wannan karatun ba, so akwai dole a samu bambanci irin wannan abu, so ba abun mamaki ba ne.
To ya ka kalli shekaru 8 na Yahaya Bello, za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh, ka san kowane lokaci ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya dinga faɗin gaskiya. Iya gunda shi Yahaya Bello ya yi ƙoƙari ya ba matasa dama fiye da kowane gwamnatin daga 1999, daga 1999 har zuwa yau, ba wanda ya ba matasa dama kamar shi.
dama Har ma da mata aka ce sosai.
Eh, har ma da mata, ba wanda da ya ba su dama. Iyaka dai matsalolin da aka samu da shi Yahaya Bello da kuma gwamnatin shi, wanda yake ba zai zama abin da mutanen jihar Kogi za su yi alfahari da shi ba, kuma ba gwamnati ba shi wadda za a so a sake irinta kuma ba, shine Kashe-kashe da aka dinga yi, wanda shi muke zargi.
Oh, da kashe-kashe?
Ce muke zargi ai, ba wannan magana da nake fara, na sha zuwa kafafe yada labarai Ina faɗi da hujjoji ma, har na taba cewa shi Inspector General Police ya gaishe ni, na shi DG DSS ya su gaishe ni, duk suka yi shiru saboda sun san cewa magana na gaskiya yake, shi ya kashe mutane.
Labarai. Kamar yaya?
To, na farko, kafin ya baka matsayi sai ka shika wasu ka'idoji. Ko kai dan fashi ne, ko kuwa kai dan ta'ada ne wanda zaka iya kashe mutum, ko kuwa kai mutumin banza ne, irin mashayin giya mai neman mata. In kuwa ba wannan ba, mafi daraja a cikin mutane gabaki da wanda ya ba matsayi nake magana fa, ba shi mutum da ba. Mafi daraja a cikin mutanen da ya ba matsayi da bai cika wa'annan ka'idojin ba shine mutumin da yake bai san darajar kansa ba. In ya ce kayi, kayi, ko da za ka saba wa Allah,
sai dai kayi wannan.
Sai ka yi wannan. In kai irin wannan mutum ne, shine zai baka. Ba mutum da a gwamnatinsa da ya ba matsayi da yake ai da ko da yake ba dan ta'ada ba. Wani ma yawanci zaka gan cewa wannan ya sha kashe mutane, an sani.
Ba fa wai yan bangar siyasa kake magana.
A ba an bangar siyasa ba fa.
Wanda ya nada a matsayin kwamishinoni da sauran masu ba shawara.
Kwamishina, masu ba da shawara, 'yan ta'ada, masu kashe mutane, duk wanda yake ko kuwa irin wanda yake mai daraja a cikinsu shine wanda yake kaman Mashayin giya mai neman mata, da wannan shine mai daraja.
ko mashayin giya. To amma ban taba jin wannan ba kwata.
A ba na ce gabaki ɗansu ba, na ce ba, ban san wani mutum da ya ba wanda ya ba matsayi da bai cika wannan shardojin ba, ko kuwa ya zama cewa wanda yake ya fi daraja a cikinsu shine wanda yake dai irin ba irin sakare ne, irin wanda yake duk abin da ka sa shi zai yi. Eh, duk abin da ka sa shi zai yi zai. To su kuma daga cikin abin da wayon da shi yake yi, sai ya tabbata baka cancanta ba Ya baka.
sannan ya baka.
Me dalili? Wannan political strategy ne. Tunda ka san baka cancanta ba, zai zama cewa duk abin da zaka dinga ganin alfarma yayi maka.
Me dalili?
Malam, barin ga maka, duk kasana duk wani matsayin da wani ya bani ba alfarma yayi mu ba, na cancanta. Kowane irin na cancanta zama minista, na kai matsayin.
Ba alfarma ba.
Ba alfarma ba ne.
Eh, to amma alfarma zai iya zuwa saboda watakila cikin mutum miliyan 200 da wani abu an zaɓo ku ku 30.
Ba wannan ba, daga minista har zuwa commissioner, yawanci ministocin na Tinubu ɗin na fi su daraja, na fi su sanin aiki kusan gabaki su. Yan kaɗan da kawai zaka wannan sa ka bani minista ma, inda a wayannan mutane ne, ba alfarma kai mu ba.
Ka cancanta.
Na cancanta. In a karatu boko ne, na yi gogewa, na fi yawancin su kusan gabaki su, na fi su gogewa a siyasa, na fi su gogewa a kaka. Ni ba alfarma kai mu ba, balle ai magana commissioner. Shi yasa na rejecting commissioner, dan na san abin da zan iya nake so in yi. Kuma ba kowane minister zaka tura ni in yi ba. Yanzu ka ɗauke ni ka bani Eh, in ka bani yanzu, ka bani minister for health, ba zan karɓa ba.
A ministan ma?
To me zan je yi? Me na sani game da kiwon lafiya? Ko ya zan je yi? Ba zan karɓa ba, saboda ba zan iya yin abin da ya kamata ba. Akwai guran da zaka tura ni zan karɓa. In ka bani minister for communication, field ɗina ne, na san zan iya taka rawa, a san cewa ba taba yin irina ba, ba zan zama irin Pantami ba. In ka bani minister for education, zan zo in yi, dan zan taka rawa, ba zan zama kamar wannan da ya wannan tsohon minista na Buhari ɗin nan ba, da ya ta rubuce rubuce ya zo ya zama minista kuma bai yi abin da me ya sunan shi ba, former minister for education da ya sauka ɗin nan ba.
Oh, Adamu Adamu.
Adamu Adamu ba, ba zan zama irin shi ba, ba zan lallashe kamar irin Adamu Adamu ba. So in ka bani humanitarian affairs, dama field ɗina kenan, abinda nake da passion kenan, ga mutane sun samu walwala, zan iya yi.
Kuma wannan amana zai isa? Ka san ana ta samun matsala da wannan ma'aikata.
Ni ba za ka bani irin wannan ka ce wai in raba kuɗi ba. Dan ga maka yanzu, ba za ka bani abu in raba ba, ko uwar da ta haife ni zan ba, sai na tabbata cewa Ta cancanta.
ta cancanta.
In ba haka ba zan bata ba. Ni ba za ka bin barazana da tsinuwa ba. Tsinuwa dai zai kama mutum ne in yayi misali. Nakan yi magana game da malamai. Ni ba mutanen da nake jin tsoro kamar malamai. Me dalili?
Yawa, me dalili?
Akwai a in ayan da yake bani tsoro, duk da sha ban shirya game da ayan nan ba. Akwai aya cikin Suratu Yunus, sura mai namba 10, aya mai namba ana gan 87 ne ko?
Eh, aya tana baka tsoro?
Eh, dalil shi yasa nake jin tsoron malamai, amma malami na ƙwarai. Lokacin da Fir'auna ya yi ta gazawa, ya yi ta yin abubuwan da ya ga dama, ya cutar da Annabi Musa da mutanensa, sai Annabi Musa ya yi addu'a.
mutanensa,
Ya ce rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim.
To. Kada ma ka shiryar da su.
Eh, Fir'auna ya shirya?
Bai shirya ba.
Wannan har yau mutanen ƙwarai, malamai ɗin nan, in ka zo ka ci musu mutunci sai ka ji ba da gaskiya ba a rayuwanka. Har yau.
Haka ne.
Karka ce wannan annabi ne, har malamai na ƙwarai ɗin nan har yau ɗin nan.
Allah yana musu irin wannan.
Eh, suna samun kariya daga wajen Allah. Amma su ba wayannan 'yan duniya ba, wayannan mun tabbata 'yan duniya ne. Shi yasa muna ƙara faɗi, muna faɗi. Su malamai, yadda nake kafa kafa da malamai, wayannan shugabanni ba na shakkan su, duk da sha su shugaba ya cancanta a girmama shi, amma na fi shakkan malamai masu tsoron Allah. Shi yasa idan na maganganu, ko da na yi jam'in malamai, akwai malamai da nakan ware su, saboda me?
Ba duka kake
Na san cewa wa'annan bayan Allah ne, kana taba su tun daga duniya zaka ji ba daɗi.
To.
Eh, amma wayannan yan iska da muka sani.
Amma waɗansu don ka taɓa su.
A wannan yan iska ne ai, duniya ne wanda ba abin da zai faru da kai, yan iska ne ba. Mun sani wayannan ba malamai ba, ilimin ne dai akwai, karatun akwai, ba man ilimin karatu akwai.
Amma ba Taƙawa.
Ba takawa, ba tsoron Allah, yan iska ne, mun san su. To wa'annan ba ma cakkan su, taron yan iska muka zuba su, kuma yan iska suke, dan muna da tabbashi cewa wayannan yan iska ne, saboda wasu abubuwan da su suke yi ma ba kowane dan iskan gari ba ne zai iya yi ba.
A to, kamar me kuma?
Eh, yanzu ka zo ka yi yaudara, ka cutar da al'umma ga baki da dan ka samu kuɗi. Ai ba to cutar da yake wani dan wiwi yake yi bai kai wannan ba.
Saboda shi wataƙila kansa yake cuta kawai.
A dan wiwi ba.
Eh.
Amma wanda zai cutar da al'umma ga baki ɗaya ya fa sani. Misali yanzu ka karɓi kuɗi, ka san cewa mutumin nan bai cancanta ba, dan ya baku motoci da kuɗi, kuka ce kuna kawo aya dan a zaɓe shi, kai ka sani. Amma inda wanda malamin ƙwarai ya zo ya ce a zaɓe shi, amma sai ya yi ijtihadi cewa wannan ne, to kuskure ne, shi ba kuɗi ya karɓa ba. Akwai bambanci da wanda ya karɓi kuɗi kuma ya san cewa wannan mutumin bai cancanta ba, dan kuɗin da ya karɓa ne ya yaudari mutane da ayoyin Allah, dan ya san mutane talaka ne masu tsoron Allah ne. Ya kullu ya hau drum. Yanzu da ake fama da talauci, masu hau drum ɗina su je wannan sun kara hau drum, su a jifa-jifa ake ganin su, su suke da estate da gidaje a wannan. Ɗan iska ne, mun san su. Ba fa tsoron Allah ba ne yasa muke kira sunan su suke shiru ba fa. Sun san cewa mun san su ne, kuma sun san cewa su a matsayin iska muke kallon su.
Ba za su iya tona magana ba.
Sun fara za su wulaƙanta ne, dan zan yi maganin su ne. Ai kafin in zo yi mana sai na bincike kan mutum, na gan kai dan iska na jikakken dan iska. Amma yanzu dan kana malami kai kuskure, ba zan taba yi ba yi magana kanka ba. Kuskure daban,
kuma ganganci daban.
Ganganci daban. Kana yi da gaske dan kana ƙara samu duniya, kai biliyoniya ne, don yin wannan da ake yi ba ka fitowa da kuɗi. Kaga yanzu wayannan malamai, kaga so ko fanta ka dunka na duba bidiyo din shi yanzu, wazin da yake za ka ce munafiki ne, munafirci yake yi yanzu. Shi addu'a yake shi in kai addu'a kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in ka karanta abu kaza kana da lada kaza.
Falala kawai yanzu.
Falala kawai, ya kowa falala. Karatu ne babu, akwai karatu, ai ya san karatun da ya kamata yi. Ba lokacin da ake buƙata malamai su fito su dinga maganganun nai a fitar da zakka kamar wannan lokaci, saboda mutane da yawa suna cikin talauci.
Amma ba kowa ke ba.
ba su yi Saboda kai ma kana da kuɗi ma ko zakkan ma baka fitar da shi ba. Kuma wannan dan siyasa ma da yake da kuɗi ya san kai ma kana da shi, dan in kana babba kana iya gane akan na wani, dan ba ma ko kai in kana da wani kuɗi mai dan nauyi yanzu kana banki, kana iya ba da suna wani kashe nawa ne a amfani da BVN din shi a sashin nawa ne account din shi, kana iya gane. Eh, wayan nan bankuna.
Doka ta ba mutum wannan dama.
A ba da ba ma za ka iya bi ta baya, su manya suna iya yi. Ai yanzu me yasa muke magana sun kasa yi mana gome? Suna ba komai akan nan waye da zargi ba za ka yi ba abin da za ka Sharri me za ka yi?
Ba da za a muku sharri.
Nawa ka gani? Ha, su sani ai ba wai da Allah suka ƙyale mu fa. Suna jin haushin bayan da za su yi da mu ne. Eh, abun da bar mu da kan.
Yawa, to mu koma kan maudu'in mu, duk da dai za mu tafi hutun rabin lokaci yanzu, amma babu laifi mu koma.
Na.
Eh, duk inda muka dasa aya sai mu dawo.
To shi Yahaya Bello, in ka shika wannan sharuda sai ya baka matsayi, sai ka dinga gan kamar alfarma ne. Shi ya dinga amfani da wa'annan mutanen ana kashe mutane. Shi yasa yawanci muke
To amma in ka ce ana kashe mutane a lokacin zaɓe kenan ko lokacin yaƙin neman zaɓe?
A shi ba lokacin zaɓe ba ma. Ai wanda yake kashe a lokacin zaɓe kamar ya samu lasisi ne ai, saboda ka san kasan nan kusan jami'an tsaro su ba da lasisi ne aka kashe mutum Lokacin zaɓe ne suka ce sai a ce siyasa ne ai. Ba license ba, zai ce wa aka kama ya aka yi hukunci da ya kamata? Ba a yi, ba a yi. License kuka bayar kenan ba lokacin zaɓe ba. Haka nan kawai. Barin gya maka, akwai lokacin da shiga kafafen yada labarai na ta cewa akwai wani dan ta'ada da shi Yahaya Bello ya kashe. Dan ta'ada ne.
Eh, dan ta'adda ne.
Da yana kashe shi kuma sai Commissioner of Police da Director DSS suka ce ai dan ta'ada ne. Ni kuma na fito na ce ƙarya kuke, ba dan ta'ada ba ne. Mai dalili na?
Ha, to.
Ai shi Yahaya Bello ya nada shi shugaba na wasu abubuwa da ake samu, cashew da sauran abubuwa da ake samu, don mu jihar Kogi Allah ya mana arziki da abubuwa da dama. Kuma shi ne shugaban APC a Ofu Local Government inda ya fito. Kabiru Bala. Kuma dan ta'ada ne, ɓarawo ne.
Da gaske?
Da gaske. Kaga ɗaurin aure fa in za ka yi, in kun zo gari haka, zai zo ya ce wannan ɗaurin auren da kuka ce za ku yi ɗin nan ya ɗaga ɗaurin auren.
Eh, inna lillahi.
Kun iya ci mutane fa.
Kuma ba za a yi ba.
Wani ka isa ya ce wannan ɗaura auren, misa abin da ya sa ya ce ya ɗaga ɗaura auren shine za a yi ɗaura auren, ya ce shi yana nan a gari, ba a zo an sanar da shi an ba shi girman da ya kamata ba. Za a ɗaura aure ya zama labari zai ji a gari. A je a gaya musu ya ɗaga ɗaura auren, kuma ba wanda ya isa ya ɗaura auren.
Sai ranar da ya saka.
Sai kun je kun abubuwa, kun roƙe shi, ya kun nemi alfarma, ya ba ku dama.
Ku saka wani ranar,
Shine shugaban APC a Ofu Local Government. Kaga shi yasa nake
Eh, to shine aka kashe?
Ya da ya ɗaura mai ginde.
No.
Ana yi wa mata mutane mata fyaɗe, ya Bello ya ɗora mai ginde. Commissioner of Police ya sani, Director DSS ya sani. Na yi duk iya ƙoƙari na har na ina ta rubuce rubuce in gaya musu ga abubuwan da yake faruwa. Yana iya zuwa guri yadda ki duka gidanku ga baki dama ya ga dama ya kashe duk wanda ya ga dama. A wannan kasan fa ake wannan abun. Duk suna sane. Ana wannan an ci gaba yana ta'addanci yadda ya ga dama. Sai suka samu kai maganar lokacin wani lokacin har hoton shi da gwamna, sai da na je a Arise TV na ce da shi Commissioner of Police wancan ya ce dan ta'adda, na ce ƙarya kake, in na ta'adda ne me yasa na gan shi da gwamna? In da ta'adda ne gashi da chief of staff na gwamna. Ƙarya kuke, mutanen banza, munafikan banza. Commissioner of Police, ƙarya kai, kai ka kashe mana mutane a Kogi da kai da governor da director DSS. Na ce ba dan ta'adda bane. Dan ta'adda lokacin da yake kashe mutane mu ba ku san da ya samu matsala aka samu da shi da Yahaya Bello. Shi ne kuma delegate daga Ofu Local Government, shi ya wakilci delegate daga Ofu Local Government lokacin presidential primaries. Kun ce dan ta'adda ne, ya je presidential primaries na APC.
Duk ba a san cewa dan
Yana da hoton har yanzu ma a wayata. Ba ku kama shi a ɗan ta'adda ba. Abinda ƙasa Allah, Allah shine Allah, shi yake abin da ya ga dama. Da aka je aka zo Abuja za a yi primary election da Yahaya Bello da Tinubu da sauransu ɗinnan. Sai ya koma baya ya ce kai, Yahaya Bello fa bai cancanta ba, Tinubu ne ya cancanta.
Ha, to shi wannan.
Eh, wai a zaɓi Tinubu a primary. Sai kuma aka je Yahaya Bello ya ji labari, aka dawo kuma da aka yi zaɓen kuma sai Yahaya Bello ya gani delegates ya ɗauka daga Kogi, akwai daga cikin su wasu ba su zaɓe shi ba. A matsayin shi na gwamna zai samu labari, sai ya samu labari cewa wannan yana ciki.
wane da wane da Wane, eh.
Sai yanda suka samu matsala gine kenan, kuma shi ya Bello shi zai ce uba duk wanda bai zaɓe shi ba aka je primary election ɗin nan. Sai suka fara rigima da Yahaya Bello. Da aka fara rigima da Yahaya Bello, sai Yahaya Bello ya tura 'yan sanda da sauran da DSS da sauran, ya haɗa su, aka je aka kama shi, aka kama shi, aka kai shi Government House, aka kashe shi.
A Government House?
A Government House aka kashe shi, aka kai shi Government House aka kashe shi. Sai suka fito, Commissioner of Police ya ce an kashe ɗan ta'adda. Shi kare kake, munafikin banza, ba dan an ta'adda bane. Yau mu kuma ba mu yarda dan ta'adda bane.
Tunda ya ci karensa babu babba
Eh, ya dinga wulaƙanta mu yana ta shi yasa na fita ko ina na ce ba dan ta'adda bane, an kashe mana ɗan uwa, yanzu ya ɗan uwan mu yake.
Bari mu ɗan numfasa mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo za mu kalli wasu bangarori. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon wannan tattaunawa tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa, dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, inda muke duba shekaru 8 na tsohon gwamnan jihar Kogi, wato Alhaji Yahaya Bello. Yanzu lokacin da za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna da tattaunawa ne daga nan kai tsaye tare da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muna tattaunawa ne da ɗan siyasan nan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Alhaji Atiku Abubakar Isa, inda muke duba shekaru 8 na tsohon gwamnan jihar Kogi, wato Yahaya Bello, wanda ya miƙa mulki kwanan nan bayan kammala zaɓe da aka yi a jihar. To Alhaji Atiku, barkanmu da dawa.
Na barkanmu da.
To madalla, mu koma jihar Kogi ɗin gadan-gadan mu kalli waɗannan shekaru 4. Ana ganin cewa Yahaya Bello ya kafa tarihi a jihar Kogi, wanda ake ganin da farko ɗan ƙabilarsa ta Ibira bai kai ya zo jihar Kogi ya tsaya takara har a zaɓe shi ba. To amma wannan tarihi ya faɗi har sau biyu a jihar Kogi. Wasu kuma suna ganin dama propaganda ne aka yi, ba wai lallai a yawan Igala ma sun fi Ibira yawa ba ne a jihar Kogi. Wannan canji da ya kawo na siyasa a jihar, ya ka kalle shi a matsayin gwarzo wanda ya kawo canji, kafin watakila mu kalli matsalolin da kake tunanin ya haddasa?
Ni ba gwarzo ba ne a maganan gaskiya, shi Yahaya Bello masorashi ne.
Kwata-kwata.
Domin akwai abin da mutane ba su ganewa. Idan kana maganan gwarzo, wanda zai yi abu ya san cewa wannan abun kai rayuwar shi na iya zama cikin hadari, amma saboda abin da ya yi ya daɗe shi ko imani da shi ya shiga da yi, wannan shine gwarzo. Lokacin da yake yi yana gwamna, yana da immunity, yana da 'yan sanda masu bin shi, ba a iya kama shi. Yake
Shi yasa yake yadda
ya kashe wanda ba bai kai shi masayi ba. Ai wannan ba za ka ce gwarzo ba, masauraci ne. Yanzu misali da zan bayar shi ne, ka zo ka je gida yanzu ka dinga mare matarka, ka dinga dukanta, ka fita waje mana ku kada da mazaje. Ba a gida ke nuna wannan ba. In kai gwarzo ka fito waje.
Gaskiya ne.
Eh, to abin da shi yake yi kenan. Kuma ba dama ya samu lokacin Buhari na farko da 2019 aka kona mata, wata mata, aka kashe mutane, ya rubuta sakamako. Wannan abun kuma ko rerun election da aka samu satin da ya wuce, an fara gani illarsa ai. Mutane rubutu result za a dinga yi yanzu. Allah ya kai mu 2027.
Ba tare da abin da mutane suka zaba ba.
Ina ruwa mutum zai aka yi takara yanzu sai ka ce zaka iya kuɗin ka zaka aje kai maka rubuta, kowa ya kawo result nashi a INEC. Wanda ya fi kuɗi kuma ya je kotu ya karɓa. Amma dai ka dai dana ai shi kenan. Ai abin da ya yi ya tabbatar kenan, ba wai mutanen nashi ko kusa ba su kai mu ba. Yanzu kamar Okene ya rubuta sakamako wanda yake ya nuna cewa mutanen da suka yi zaɓe a wannan da ya nada wannan yaron shi ɗin nan.
Ododo.
Ododo ɗin nan, su da waɗanda aka suka karɓi katin zaɓe gabaki su, kusan gabaki su zaɓe shi, ba wanda ya yi tafiya, ba wanda ya mutu. Kasan dai bai faruwa a haka. Kusan gabaki shi kuma suka zaɓi APC, bai yiwuwa a haka, kuma ba tabbas samu haka ba. Dalili kuma da zai iya nuna maka shi rubutu ko yake yi shine ya nuna a lokacin da aka yi takarar na shugaban kasa, kuri'un da aka samu a Okene da na APC da na PDP da na so da na Labour Party gabaki dan ka hada bai kai rabi abin da Ododo ya samu ba. Me ya hana ba a samu abin da Ododo ya samu yanzu? Idan aka hada na APC da na PDP da na Labour Party bai kai rabi na Saboda wancan lokacin mutane sun saya an yi zaɓe da yake na shugaban ƙasa ne nake magana.
Nasa ba.
To yanzu da aka zo na gwamna sai ya yi rubuta abin da ya ga dama.
Aka mika INEC. Shi yasa mu ba ma gani ni kan
Amma duk da haka APC ta ci zaɓen shugaban kasa.
Shugaban kasa a wajen ci ba su ci ba, a wajen mu ne aka ci zaɓe, aka ci shi Tinubu ya ci zaɓe. Eh, to wajen su ba su da yawa, wajen mu ne ake da yawa. To in za a yi zaɓe na gaskiya, za ka ga cewa su ba za su iya zuwa da votes masu yawa, domin a ka'ida na zaɓen na ƙasar nan, kusan ko ina in ban da Kano da yake za ka ga mutane kamar mutane 100 misali suka karɓi katin zaɓe, a Kano ne za ka iya gani ma kamar mutane 40 zuwa 45 suna iya fitowa. Amma kusan ko ina a ƙasar nan, idan mutanen 100 sun karɓi katin zaɓe, wanda za su fito su yi zaɓe yawanci ba su kai 30 ba.
Su wuce 30 ba.
So tun da su ba su da yawa, wanda suke fitowa kuma da gasken ba za su fito da yawa ba, sai zama vote ɗinsu da ake samu yawanci ba a iya samu 20,000 votes, inda ya ba Ododo ɗin ya rubuta mishi sama da 100,000. So haka yake ta rubutu. Yanzu ga idon kowa ya waye. Shi lokacin da aka yi wannan zaɓe, akwai da aka ba ɗan takarar SDP shawara cewa kai maka rubuta naka rubutu, mutumin nan zai yi. Ya ce a ai bai dace ba, INEC sun bashi wannan. Shi yasa kai to INEC sun baka, gashi nan kai ai INEC za su iya karɓi kuɗin su su yi abin da suka ga dama.
Amma ba ko yaushe ake wannan.
A ba ka da Laraba da wannan INEC ɗina ba marasa daraja. Wannan professor ɗina, inda nuna da matsayi, wannan ya kamata a tuhume shi ma, wannan ya zama professor. Duk wanda ya supervise thesis ɗin su tun yana professor ɗin, ya kamata a dawo da su a su koma makaranta da kila kuɗi ya karɓa a hannunsu.
Kafin mu dawo ga INEC, Yahaya Bello ya canza tarihin jihar Kogi duk da irin waɗannan hanyoyi da kake cewa ya bi. Ya shekara 8 kuma ya kawo wani ɗan ƙabilar Ibira, shi ma ya kama hanya, wataƙila ya shekara 8 ɗin.
Eh, na'am, ni dai kamar yau nake giya wani na mutumin nan zai shekara 4, tunda kotu Najeriya yanzu dai ni na karance su, maganan gaskiya ba adalci. Kuma shi mutumin nan shine mu kuma mun samu mai kuɗaɗen shiga a wajen mu yanzu yana da yawa. A kaka in ma kuɗi za su karɓa, yana da abun bayarwa, ba wanda zai iya ba da kuɗin da shi zai iya bayarwa. Akan haka mutumin nan zai yi shekara 4, amma na tabbatar maka, ka rubuta wannan, insha Allah bai sai ya koma ba.
Ba zai wuce hudun ba.
Ina, ba zai iya wuce ba, bai iya yin shekara 8. Idan rubutu ake, mu ma mun iya rubutu. Duk abin da ake, mu ma mun iya.
A 2027.
Insha Allah mutum nan bai
To amma ƙuri'un da kuka samu a musamman jam'iyyar ka bai taka kara ya karya ba wannan.
A rubutu ne ai, wanda aka rubuta aka baka ne ai, abin da yake bayarwa ake rubutu ake taya wannan zaka wannan rubutu ne ai, yanda aka ga dama a rubuta shine abubuwan da suke faruwa. Kuma shi Yahaya Bello, daga cikin abin da ya sa yake faruwa, ba wai kashe mutanen kawai ba. Wasu akwai abokanan zaman mu a Kogi suka ce kaga ya gina coci a Government House.
Na da babu.
Da babu. Eh, to ba wai da babu ma, ba ma buƙata ai. Mutane da kaga akwai abubuwan da yake ya kamata mutum ya zama kana iya fitowa fili ka faɗa. Musulmai suna sallah sau 5 a rana. In suka gina masallaci a Government House suna buƙata. Su yawancin su kuma a ranar Lahadi suke zuwa coci.
Suna gida.
Ba aiki a ranar Sunday, suna gida. Me ake yi da coci a wani gurin? Kuma musulmai akwai abubuwan da yake wasu munafikai da musulmai ɗin nan ba sa iya fitowa su faɗa, amma mutum da ba ma shakkan kowa muna iya fitowa. Musulmai suna, idan musulmai suka ce za su je aikin haji, idan Kirista ya ce zai je aikin haji, ya nuna mun a wani a Bible ina aka rubuta. Ana ma na musulmai daga sama bakwai da aka saukar da aya akwai a cikin Suratu Al Imran, zaka ga aya da Allah ya ce akwai Qur'ani.
Amma su ba su je Jerusalem ba.
Jerusalem ba inda aka rubuta. Ta yaya ba za ku dinga yin abu na hauka akan haka? Yanzu ba zance dan ina musulmi ba, abu ya kamata a yi a kawo hujja. Kowane lokaci ne hujja nake buƙata. Ina dalili gina musu coci? Me yasa shi ya Habila gina? Dama can shi mushriki ne.
Kamar ya don ba dan Izala ba ne sai a ce mushriki?
To In ka ce ba zan iya shirya kaina daga Ko karan kaina ma, duk da ina ya criticizing shugabannin Izala, amma ba na iya cire kaina daga Izala, saboda akidan mu da yan Izala, na yarda da akidan wannan son duniyan su ne.
Wannan zargi ne.
Na ce wannan ba abu ne na ƙwarai ba, amma ni dan Izala ne, kace dan Izala ne, ba zan iya ni ba dan Izala ba, saboda me? Abubuwan da suka yarda da shi, ni ma na yarda da shi.
Eh, amma malaman Izala ma ba duka ne kake
A ba duka ba ai, to su suka koyar da ni ma ai ba, kuma na tare da su har yanzu. Yan kaɗan ne shugabanni da yan siyasa daga cikin su, su Honorable Balalau da Honorable Kabir Gombe da sauran honorable da ke magana. So amma ba sauran aka In ba honorables daga cikin su ba, su ba na so ne su bata sunan malamai ne. Ka san ni yanzu kana iya kiran Honorable Atiku. Honorable nake domin a cikin in ka ce sheikh mutumin ƙwarai ne, shuyukh ɗin nan mutane ƙwarai ne, ba ka samu mutanen banza a cikin su. Amma honorable za ka iya samu honorable mutumin banza, za ka samu na ƙwarai. So su shigo cikin honorables ɗin, kar su bata malamai na ƙwarai suna su a honorables ɗin suke. So abin da nake cewa shine ya gina coci saboda dama shi mushriki ne. Barin tabbatar maka da wannan, na sha faɗi da yake takarar shugaban ƙasa, sai mutumin nan ya doki ɗaya daga cikin wanda ya nada su suke bashi, suke taya shi aiki. Wannan wallahi tallahi sai da ya kira ni ya roƙe ni ya shekar idan na magana game da shi. Amma tun da gaba ya zo, shi yasa ba zan faɗi sunan shi ba, an baka ba da sunan shi zan faɗa. Ya yi safi da uwar da ta haife shi ta mutu.
Inna lillahi.
Aka yi safi da ita cewa shi Yahaya Bello ya zama shugaban ƙasa, idan ya samu tiket na APC shi kuma zai bashi takarar gwamna. To safin bai ci ba, amma uwar ta mutu, sai kuma yake ya hana shi takara saboda safin da aka yi da uwar dan shi ya samu tiket ne na zama shugaban ƙasa.
Amma wannan ya fi kama da wasan.
Ba sai uwar ta mutu yanzu, ka yi bincike waye ne wani babba a Kogi wanda uwar har yanzu ba a ganta ba. Aka yi safi da ita, sai uwar dama safin dama ba za a rayu ba ai. Shi ya Bello kuma safin bai ci ba, sai kuma da yake uwar bata safi bai ci ba, bai samu tiket na shugaban ƙasa ba. Shi kuma ya ji haushi yake ya bashi takarar gwamna. To irin wannan masafin shine zaka zo ka ce mun yanzu da ya zo ya gina coci ma me?
Eh, amma wannan zargi ne wataƙila.
Zargi ne ana uwar wannan mutumin.
Da yan adawa.
Ya roƙe ni na yace dan Allah Atiku, mutumin nan da yake roƙo na dan Allah ɗin da fa ya fi ƙarfin biliyan 1, ya fi ƙarfin biliyan 1. Amma kafin ya zama aka bashi wannan matsayin, ina tabbatar maka cewa na fi shi kuɗi, domin bai da miliyan 1.
A lokacin kafin a
kafin aka bashi. Amma a yau ya fi ƙarfin biliyan 1. Kai biliyan 1, yanda biliyan 1 yake a wajen ci, yanda mutum zai iya gani ya fitar da ya ba almajiri naira 50 ko naira 100, haka yake a wajen shi a yau ɗin nan. Amma sai da ya kira ni a WhatsApp call yana ta haɗa ni da Allah, ya shi ya yi gani na da sauran Allah kara wannan shi saba faɗi sunan shi ma ba ka da sunan shi zan faɗa. Da uwar shi aka yi safin. Wannan mushrikin sai da ya gina coci sai me? To shi ne ya sa yawanci kaga nake zafi a kawai na malamin, yawancin su sun sani, dan su 'yan siyasa ne kamar yadda mu ma muke 'yan siyasa. Wasu daga cikin su ne ba su sani ba. To irin wannan masafin shi Yahaya Bello ɗin nan shi ne fa za a zo nan. Me yasa suke shiru na yi wannan magana? Ba fa yi ne? Bari in gaya maka, ina gama yanzu kana tura mun na tura musu, haka nake yi. A to kana tura mun na tura musu, haka nake yi, dan kar ma mutum ya ce bai ji ba. Ko shiru suke munafikan banza dan ba su da gaskiya.
Ko ya ce ba a to muje dai.
So da yayi aka yi wannan ɗin nan, to haka ne yawancin su safin suke a House of Assembly ɗin banza. Sai ka gani cewa to irin wannan da shi Yahaya Bello ya ƙara tabbatarwa a jihar Kogi, shi yasa masifin suka yi yawa, ka gani ake kidnapping anyhow. Ran nan fa gaban mazaje wani House of Rep ne fa yanzu, shi fa kama shi aka yi da gaban yara ya yayyanka. To sabon suke da irin wannan abubuwan don in tabbatar musu, shi yasa nake wa'azi a wajenmu da yarenmu. Nace ku safin ku ɗin nan na karya ne, ba abin da yake za ku iya yi. To ku yi mun safin ma mana ku kashe ni, amma ku bani kwana, ku ce kar fa ya zo daidai da ranar lokacin da kwana zai kare, ku ce safin ku ne ya kama ni. Ina tuhuma duk wani masafi a Kogi, jihar Kogi gaba kida ban ce da kowane wannan ku kashe Nace ku haukata ne.
Har yau kuma ba abin da ya faru.
Ina so ku haukata ni ko ku kashe ni, ku ce zan mutu kafin rana kaza, dan a san in safi ku da gaske ke. Nace ku kama Allah, ku riƙe Allah, shi ne wanda ya isa. Wannan addu'o'i azkar ɗin nan da muke yi ɗin nan, shi yasa ba wani mutum ko aljanu da nake shakka, ba ma ɗan Kogi ba, har na 'yan Najeriya gaba ki kowane mutum da ya ji haushi Najeriya ya musafi, ba abin da ba wanda nake shakka shi.
To da yake muna da ƙarancin lokaci, mu kalli aikace-aikace da ido zai iya gani na hanyoyi ko na ilimi ko lafiya ko wasu abubuwa, tunda ka yi yabo dai guda ɗaya a baya cewa ya jawo matasa, yanayin kuma da ba a taɓa samu ba a gwamnonin da suka gabata, maganan hanya da sauran.
Shi Yahaya Bello Ya gina asibitoci, sai dai abun mamaki, asibitocin da ya gina, sai da na je, ka san ni kafin in yi magana yawanci fa ko an ban labari nakan so in je in gani da idona. Ya kai shugaban kasa Muhammadu Buhari aka buɗe asibitoci ɗin nan. Ka san cewa wayannan asibitocin ba amfani da su har ya bar wajen.
Har yanzu?
Sai dan kwana na aka fara amfani da shi, har wanda yake garin su. Ni ba taba sanin mutumin mugu irin Yahaya Bello ba. Garin su fa ya gina asibitin, aka nuna shugaban kasa ya je ya buɗe asibitin, aka ce ga abubuwa, ina gan ko renting ya je ya karɓi aro ne ya sa wannan abubuwa.
Aron Asibitin?
An gina asibitin.
Oh, to aron kaya.
Kayan. Saboda mai in ba aro ya karɓo ba, ta yaya ba a buɗe ba? Bayan wata 6 da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo ya buɗe asibitin, na je na duba, na gan ba a rufe suke.
To kila ana jiran sabon gwamna ya shigo.
Sabon gwamna bayan wata 6 ba shugaban kasa fa ya buɗe. Wato shugaban ƙasar na kuma bai da wani aiki yi, ka zo ka buɗe asibiti ba za a amfani da shi ba. Shine ni dama nake tunani ko kayan aro ya karɓo ya mar musu da su, ba kayan aikin kuma shi yasa ba buɗe. To in ba wannan dalili ba, me yasa har wanda yake garin su a oke ne ba Ba a buɗe ba.
Ba a buɗe ba.
In da ba kwanan nan aka buɗe ba, sai da na je wajen fa, na je na gan da ido na, wanda yake hanya ko wajen Jegu ne ma ba buɗe ba, duk a rufe suke. Haka mutumin nan yake.
To yanzu ana maganar kila jita-jita ne dai zai dawo ya karɓi shugaban jam'iyya na APC na ƙasa. Har na gama sakataren jam'iyya na APC ɗin ya fito ya ce mutane su daina yada wannan jita-jita, akwai shugaba na jam'iyya ɗin nan, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma ba sa bukatan canza shi a yanzu. Ka ji wannan jita-jita?
Ni ba wai na ji ba, kasan yawancin mutane da suke kusa da shi, yana tare da su, suna ta meeting, suna ta bi hanyoyi da tunda masafa ne yawancin su ma da abubuwan nasu da suke ta yi domin a tunkude shi Dr. Umar Ganduje. Na farko, kasan ni bana APC. Na biyu, bana yaban shi Ganduje, amma na tabbata ba za ka taba hada Ganduje da Yahaya Bello ba.
Ta wajen nagarta?
Wajen nagarta.
To.
Na farko,
Wa ya fi wani kenan?
A shi Ganduje na farko, ai shi wannan musulmi ne ai, wannan kuma mushriki. Shi Ganduje musulmi ne, wannan mushriki. Idan aka samu wani musulmi da yake yana iya, kamar yadda mu a matsayin mu na musulmi muna kurakure, wannan mai daraja ne, mushriki kuma ba mai daraja ba ne. Kuma abin da ana bashi yanzu, ɗan kaɗan da suka rage a APC a jihar Kogi gaba ki wasiya za su yi. Na uku, idan aka bashi shi Yahaya Bello, aka bashi national chairman, wannan abin da yake nufi an kara bashi wani lasisi ne don ya ci gaba da kashe mutane da ci gaba da ta'addanci a jihar Kogi. Dan yanzu buya yake, yana samun national chairman ya samu immunity kenan. Kuɗaɗen da ya kwashe da kin gwamnati da yake muna tara bayanai wanda za mu kai wa EFCC da kuma mu fara protest dan a kama shi. Aka ba shi national chairman yanzu, wannan ba zai tasiri kuma ba. So aka za gan cewa mu za mu gan cewa shi kuru'un da muka ba shi Bola Tinubu ya ci amanan mu kenan. Kuma na huɗu daga cikin dalilan da zan ga wannan shine, a duk ƙasar nan, duk abin da zaka faɗa game da shi Ganduje, da wuya ka samu irin wani ɗan arewa wanda yake tare da Tinubu 100% kamar Ganduje. Kuskure ne babba. Shi yana in aka cire Ganduje, to ya san cewa yayi asara. Kai daga ko a cikin Yarabawa ma, da wuya ka samu wanda yake tare da Tinubu 100% da yake ba munafurcin sa yake ba kamar Ganduje.
Da Ana ganin ma ya zagi Buhari saboda
Da gaske yake tare da shi. Shi yana tare da Tinubu ne 100%. Kuma shi yasa wasu suke gan cewa shi Tinubu ya san abin da yake, ya goge a siyasa da ya kai shi Ganduje ya zama national chairman. Saboda shi me dole dai in kana shugaban ƙasa ya zama cewa wanda yake tare da kai 100% shi zaka ba shugabanci na jam'iyya. Shi Yahaya Bello kuwa yana so ne ya yi takarar shugabancin ƙasa na 2027.
A magana abin da yake faruwa, saboda ya takarar nan, akwai mutane an garin su da ya kamata ya ba takarar gwamna, banda wanda ya yi safi da uwar da yake wannan dama an cire shi tunda safi bai shi ba. Amma akwai wasu kuma da suka taimaka mishi ta wasu hanyoyin kuma. Dalilan da ya sa bai sa su ba, yana ganin cewa wannan shine zai iya dokan da ka'idan da aka ba wannan shine duk wani abin da ya fi miliyan 50 ba zai sai dole da Yahaya Bello ne zai ba da umarni duk wani abu. To kuɗaɗen da zai dinga kaiwa Yahaya Bello na takarar shi na shugaban kasa na 2027, to wannan shi zai iya dinga bashi kuɗaɗen da zai na takarar so da yake tarawa. So idan aka bashi wannan shugabanci na jam'iyyar yanzu, ya kara samun ƙarfi kenan da zai tunku da wannan shi shugaban kasa a 2027. Amma kuwa in Ganduje ne, in yana can, dole ka san shi Tinubu zai mara a baya kuma zai stabilizing komai, tunda ko ba komai wanda yake dattijo daban, wanda yake kaga akwai wasu abubuwa da zaka koya a shekarunka da yake zaka ƙara samun nagarta fiye da wanda yake tasowa. Shi Yahaya Bello sa'anmu ne. Bayan haka ma shi bai da hankali yadda Allah ya ba mu ma shi ke hankali yadda Allah ya ba mu, shi bai ido na akwai wanda shi yake iya aikatawa, mu a shekarun namu da yake Ba za mu iya aikatawa ba.
Ba za ku iya ba.
So irin wannan dai yana so da gaske. Kuma a safe-safen nasu sun ce shi Tinubu ba zai rayu ba, shi yasa yake
To wannan ma zargi ne.
Safe safe ka zama muna kusa da su. So idan suka wasu abubuwa, shi yasa mu ke fitowa mu yi musu wa'azin cewa to kai wannan mutanen na yawancin su ma an safa ne. Har da akwai wanda ya takarar shugaban kasa ɗin nan fa, muna tare da aboki shi, ya ce sun je sun duba a Niger, shi wannan dan takarar shugaban kasan shine zai ci zaɓe. Na ce hanya ba zai ina za ka yi nan. Sai wani ya ce kai ka saya, ya zo ya ce kai masalan ka kenan, idan baka yi shiru ba yanzu ba zai gaya mana abin da aka yi ba. Kai karka ce ka yarda da magana da kai shiru. Ya kira sai ya ce an duba a Niger a gurare guda biyu. An duba na farko an ga suna shi wannan abokin nashi dan takarar shugaban ƙasa. An duba na biyu ya zo kuma ba shine shugaban kasa yanzu ba.
Ba shi ci
Ba shi idan ci zaɓe.
To Alhaji Atiku Abubakar Isa, muna godiya ƙwarai. Lokaci ya kawo mana jiki, za mu samu wani lokacin daban mu sake duba, don ba mu taba komai cikin shekaru 8 ɗin nan ba na Yahaya Bello. Amma wataƙila idan mutanensa sun zo za su yi martani, kuma za mu ɗora akan martanin da suka yi insha Allah. To masu kallon mu duka duka nan za mu gintse shirin mu kuma naɗe tabar masa baki ɗaya tare da shi a mashahurin ɗan siyasa kuma a wato mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Alhaji Atiku Abubakar Isa, inda muka duba wannan maudu'i kamar yadda ya zo muku kai tsaye. To a madadin shi bakon da kuma Capacity wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci dangane mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.